Assalamu alaikum wa rahmatullah abokaina, barkanku da wannan lokaci, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Wato yau insha Allah a cikin bidiyon nan ba za mu fara ainihin ya gane ta yaya ne muke iya gano token zai tashi, ma'ana coin zai tashi mai ƙoƙari mu siya, kuma ya muke muna gane zai faɗi. Idan mai saurari duba a nan gurin ba, za ga akwai wasu ainihin diagram iri-iri da green da blue har da red, sannan da kuma za ga akwai irin su yellow. So in ka bi na cikin wannan bidiyon ba, za ka ji me musabbabin yin wannan bidiyon, kuma ta za ka yi ka karu da wannan bidiyon, ya ake anan sa. Amma ku sani cewa da Allah, wanda ya shigo channel ɗin nan tamu mai suna Arewa Computer, idan baka yi mana subscribing ba, dan Allah kai ƙoƙari kai mana subscribing. Alfarma ce muke nema ku yi mana subscribing, sannan ku yi mana sharing ɗin bidiyon nan saboda kowa ya amfana. Wato liking, duk bidiyon da kuka yi mana liking a kansa ba, wato muna jin ƙwarin gwiwa wajen kawo muku wani bidiyon ta yadda za ku yi ku amfana. Wato a baya na yi bayanin cewar a yi ƙoƙari a sai token na Shiba. So insha Allahu yau zan muku bayani cikakke ta yadda za ku yi ku fahimci me ne dalilin saiwa a sai Shiba. Insha Allahu a cikin wannan bidiyon ba akwai abubuwa guda uku da zan nuna maka a ciki. Na farko dai zan nuna maka cewar lallai idan kana so mai irin wannan abin da kai, ka kasance mutum ne wanda ya je mai ya yi verification na mai Binance application nasa. Wato wannan ita ce Binance. Idan na shige ta kamar haka, za ga Binance ina kamar haka tana nuna, za ka ga tana ainihin a matsayin amfani ta kamar haka. To idan ka bi na cikin nan, akwai muhimman abubuwan da ya kamata na nuna maka kai da baka san su a nan gurin ba. So let get started. So the first of all, abin da yake a nan gurin ba, idan ka taba nan gurin da nan gurin, kaga idan muka clicking alamar dan mutumin nan a nan gurin ba, wato Binance ta kasu kusan kaso kalo biyu: akwai Binance Pro, akwai Binance Lite. So kaga yanzu a nan gurin, kaga da muke a normal Binance mun yi on nata. Bari mu on din wannan, bari ga za mu koma ta yadda idan kai dan koyo ne, wannan hi ne kadai zai iya baka sauƙi gurin amfani da ita. Idan mai sauraro a nan gurin ba, za ga token ga sunan iri-iri a nan gurin kafin ne searching nasu. Misali, bari mu ɗauka da BNB. So a duk lokacin da ka gani an ce maka a harkar cryptocurrency, kaga ga akwai wani, sorry, bari maka wata mai za ka fahimta, bari maka wata maka yadda za ka yi ka fahimta. Idan ka ganan gurin, kaga ga wani ainihin diagram, one line a nan gurin. Again, bari in sake maka line, ga wani red light a nan gurin. So abin da wannan layukan suke nufi guda biyu a nan gurin ba, so akwai wani lissafi da ake yi a nan gurin. So idan kai ƙaramin dan koyo ne, ta nan ya kamata ka fara, ba wanda zaka je gurin da ke da blue, green, white da suke suna da yawa ba, saboda lallai in muka fara lissafin nan, lallai duk masu yin forex ko wanda za su yi future dole su san da wannan. So abin da za ka yi a nan gurin ba, kaga a nan gurin akwai wani Venn diagram, za ga ya hau sama, ya hau ƙasa, ya hau sama, ya hau ƙasa. So wannan hawan da yake bayyana nuna maka cewar token din yana hawa yana sauka. Misali, a nan gurin bari mu zo mu ɗauki Shiba, wato Shiba kenan, wannan shine Shiba. Kawai sai muka clicking din shi a nan gurin. Kaga a nan gurin da muka buɗe shi a Binance normal Lite ba, to kaga yadda ta nuna mana a nan gurin, ga dai ta fara tashin shi a nan gurin. To za ga a nan gurin, bari maka wata maka gani, za ga a nan gurin, daidai nan gurin, ga inda ya to yana hawa yana sauka, yana hawa yana sauka, yana hawa yana sauka, yana hawa. Yanzu gashi yadda yi, ma'ana yanzu yadda shi baya nuna mana a nan gurin, to fa zai yi tashin da bai taɓa yi ba a nan gurin. Kaga in ka lura a nan gurin, kaga da taso ya zo nan gurin, ya zo haka, ya zo haka, ya zo haka. Kaga da yadda ya tsaya nan gurin, ya dan jima a nan gurin, kaga zai koma green. To idan ya taso, ya taso, ya taso, ya taso, kaga tafiyar da ya a nan gurin, to za ga akwai dogon layi da ya ja a nan gurin, kamar wannan layin misali. Kaga wannan layin da ya ja a nan gurin, da ya zo nan gurin, a nan gurin, wannan shine tsayin da mai Shiba ya taɓa yin tashin da bai taɓa yi a nan gurin ba, misali da ya tsaya a nan gurin. To in muka ce za mu gane abin haka ba, so duka wanda yake da sabon shigowa a haka zai iya gano wannan. Amma bari mu je mu mai da Binance din mu ta zama lite, yadda za ta koma pro, ta yadda za mu dinga ganin blue, green line. Duka suna da suna, za mu zo mu ware masu suna, mu gaya ma kowanne Venn diagram me yake nufi. Yanzu bari mu sake koma Binance Lite. So yanzu mun koma Binance Lite. So bari mu je mu shiga token na Shiba. Idan muka shiga token na Shiba, sai mu ci gaba da bayani a kansa. So a nan gurin ba ina ne token na Shiba yake? So ina tunanin bari in maka watermark. Wannan shine Shiba kenan a nan gurin, Shiba Inu. So bayan mun shige shi aka bar ga abin da zai ba da a nan gurin. So idan mai sauraro duba a nan gurin ba, zai ga wani abun mamaki, zai ga Venn diagram din da yawa za su zo su burkita shi, za su yi wani ne. Gashi na da dawa baya, ma'ana market din da aka yi a kwanakin baya, za ga price ɗinsa, ga kuma yadda ya tashi. Wato abin da yake faruwa a nan gurin ba, Dole in kuna so ku san wannan abun ba, za mu zo mu fara bidiyon nan step by step, daki by daki, ta yadda kowa zai fahimta. Amma abu mai muhimmanci a cikin wannan bidiyon ba, zan fara ƙoƙari na nuna maka wasu abubuwan da kai a karan kanka da baka san da su ba. So insha Allah yanzu zan yi ƙoƙarin gaya maka wasu abubuwa guda biyu. Za mu fara bayani ne akan green and red. Yana da kyau a ce kowa ya san menene amfanin green da kuma red nashi. O abin da ake nufi da green shine, wato duk lokacin da kaga coin yayi green, ma'ana green din ya miƙe, to fa ana da yaƙinin wannan coin insha Allahu zai matuƙar tashi. Wato wayannan layin da kuke gani guda ɗaya, biyu, uku, huɗu, lallai zuwa guda biyar, lallai dole ya kamata a ce ka san sunansu kuma ka san mai mahimmancin su. Abin da za mu yi amfani a nan gurin ba, za mu yi amfani da green da red. Za mu fara a maganar su. Idan muka yi su daki by daki, za mu zo mu kawo labelin, ma'ana mu kawo sunansu, kowanne suna step by step, ka san mai amfanin sa. Idan wannan ya tashi, me yake nufi? Idan wannan ya tashi ya kasa, me yake nufi? In wannan ya kasa kuma ya tashi, me yake nufi? Dan haka dole in kana so kai harkar cryptocurrency, dole lalle ka san da irin wannan abin. Yanzu idan ka zo a nan gurin ba, lalle coin din ma na abun nan na Shiba lalle a sama yake. Bari mu je Trust Wallet mu gani kafin na zo na fara muku misali. Misali, za mu je mu shiga Trust Wallet. Idan muka shiga Trust Wallet ɗinmu yanzu insha Allah za mu shiga Trust Wallet, za mu ga ya ainihin wannan coin yake, tashi yake ko kuwa ƙasa yake. So babu, za mu shiga Trust Wallet ɗinmu. Mun riga mun shiga Trust Wallet ɗinmu. Bari mu je mu duba Shiba Inu. Shiba Inu za mu je mu duba shi mu ga wanne ne yake da dama. Na gaya maka cewar wannan abin tashi yake. Idan ka zo a nan gurin ba, Shiba Inu yana nan plus 23, ma'ana ba wai yayi red ɗin nan yayi ja ba ne ba, ka gan shi plus 13, sorry, plus 13. So abin da za yi a nan gurin ba, lalle yana nuna maka cewar Shiba yana plus ne, ma'ana yana tashi, ba minus yake yi ba. Kuma haka zalika idan ka zo a Binance a cikin wannan green, za ga a wannan green din, wannan green ga shi ne aka fita ma da labanin cewar Shiba Inu yana nan a 0.2 00 guda huɗu, sai aka baka ce ma me 3793. So lallai yana da kyau a ce idan ka ga token irin wannan, ka gan shi yana tashi irin wannan, ba wanda ka gan shi yana tashi irin wannan ba a Binance yake ko ana ke ko za ka zo karanta mai kuɗi ba, sai ka koma wasu gurare da baku cewa duk inda za ka yi ka je Coin Market Cap. Sorry, bari mu je Coin Market Cap, sai mu duba wasu abubuwa, sai kuma mu koma Binance, sai mu karkara bidiyo anan. Sannan sai in gaya muku da next bidiyo abin da za mu yi anan. Mun riga na mun shigo Coin Market Cap. So abin da za mu yi anan, bari mu searching din Shiba Inu mu gane wani rank yake da shi. Coin, sorry, Shiba, za mu rubuta Shiba. So za mu rubuta Shiba, ga Shiba ya zo. So idan mai saurari duba a nan gurin, Shiba Inu ga shi a nan gurin, ga shi 12.7%, ma'ana wanda yake a duniya ake sayansa. Sannan ga contract address ɗin nasa, yanzu kusan Ethereum ake siya, ba BEP20, babu BEP20 a ƙasa. Gashi idan ka zo da nan gurin ma, gashi nan ma ga kasuwancin hadarin kasuwarsa ya riga ya fara da ƙasa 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 ƙasa, ya zo yawan nan tashin da nake gaya maka. To gashi ya yi ƙasa ƙasa, gashi wani ya so ya ƙara goron tashi. Dan haka duk wanda bai siya ba ya yi ƙoƙari ya siya. Bari mu je mu gano balin. Abin da zai sa ka sai coin shine, so abin da zai sa ka sai coin shine a nan gurin kusan guda uku zuwa huɗu ne. Na farko za ka duba ranking, ka gane? In ka duba, ka fara duba, ba ma ranking ya kamata ka fara duba ba, za ga holders nasa, ma'ana holders wanda suka yi riƙe shi, ma'ana wanda suka siya suka riƙe, za ga mutum nawa ne, kuma za ga adadin nawa ne, za ga trading nasa nawa ne. So abin da mu fara duba la'akari a nan gurin shine za mu fara magana trading volume. Idan muka zo trading volume, za ga nan gurin ba, za ga ainihin suna da ƙwaya tiriliyan 2 da biliyon 200 da wani abu da sauran wasu nambobi, ga sunan za ka irga su kama haka. So babu ko na cire maka tantama cewar wannan coin za ka iya ka siya don ka samu riba. Sannan za ka iya zuwa ga volume market cap, wato volume market cap nashi 0.11 0.1115. So a nan gurin ba, idan har da yawan wannan goron tashin, za ka zo ka same shi a nan gurin yawan nan tashin. Sannan za ka gashi nan a nan, za ga ko ina plus yake, percentage nashi ma gashi nan, da market cap nashi da market dominance duka shi ma ya riga da tashi. Kuma sannan wannan coin din ranking nasa shine coin na 10 a cikin coin ƙwaya 100 misali, ko miliyan ko ƙwaya 1000 da ake da su a duniya, shine na ƙwaya 13. Lallai yana da matuƙar amfani idan zaka sai coin ka tabbatar da cewa ka shigo gurin nan Ka gane menene volume nasa, menene price nasa, menene coin market cap, ma'ana the whole general market cap nashi. So in ka duka nan gurin, kaga a nan gurin gabaki ɗinsa akwai, in ce maka akwai yiwuwar cewa in zaka sayi wannan coin, da yiwuwar insha Allah ba za ka sha matsala ba. In ka saye shi, zaka ci riba. So kaga yanzu idan ka riga gane cewa a nan gurin haka yake, to lalle zaka iya kai hold din wannan coin. Kuma wannan iri ne ka same da irin wannan volume, lalle zaka iya ka saye shi. So babu a nan gurin yanzu kenan mun riga na mun san cewa yanzu green line, idan har muka shiga kasuwa muka ga a cikin haka ta koma green, kuma green nan ya plusing a sama, shi aka jama wannan line, yana nuna mana cewar kasuwar mu tana ɗagawa kenan. Sannan idan muka gane cewar kuma, bari mu zo, akwai inda kasuwar Shiba a kwanakin baya ta ja, misali kamar a nan gurin. Idan kuka duba a nan gurin ba, za ga wannan area da aka taja jan area ce, ka ganta a nan gurin. A wannan lokacin da Shiba ya kai 0.000350, lalle Shiba ya riga ya karya a wannan lokacin, saboda kaga ga minus din wannan shi aka jama area. So wayannan guda biyun kenan za mu tsaya a kansu, cewar mun nuna mutane me amfanin green and red. Sannan za a bi mu bashin cewar blue da purple nan da yellow, insha Allah za mu zo kuma kowanne ya kasan sunansa a harkar mai crypto, ta yadda idan ga wannan ya bada wannan, ya alamun kaza kenan. Kamar in ga wannan zai wannan, alamun kaza kenan. In ga wannan zai wannan, alamun kaza kenan. Shine za ga ainihin manyan investors ko masu ilimi da wahala su samu matsala, ko in ce sun samu matsala akan harkar cryptocurrency. So duka duka dai na kawo ƙarshen wannan bidiyon. Insha Allah idan wannan bidiyon ta burge ka kuma ka ji daɗi, ka amfani da wannan bidiyon, da Allah ƙoƙari kai mana subscribing. Alfarma ce muke nema da mana subscribing, wato kuma shi liking da kuke mana yana matuƙar ƙarawa muna, yana ƙara mana ƙwarin gwiwa wajen kawo muku manya-manyan bidiyo. Da haka nake ce muku Arewa Computer sign out.